Fa'ida ta shida ita ce ashe addini gaba ɗayansa duka iri ɗaya ne. Shi yasa Allah ya haɗa annabawa gaba ɗaya kuma suka yi sallah iri ɗaya, kuma suka yi tattaunawa iri ɗaya, kuma duk annabawa suka masa addu'ar alkhairi, dukkan su saƙonsu guda ɗaya ne, kuma Ubangiji guda ɗaya ne. Shi yasa Allah da ya saukar da suratul anbiya, a cikin ta ya faɗi labaran annabawa tun daga Annabi Musa, wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan, zuwa Annabi Ibrahim, wa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl, zuwa annabi Lut, zuwa annabi Nuh, zuwa annabi Zakariya da ɗansa annabi Yahya, zuwa sauran annabawa da Allah ya ta faɗa har zuwa na ƙarshe annabi Isa da mahaifiyarsa. Sai Allah ya tara su duka ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ku al'umma ce guda ɗaya, tun daga waɗancan har zuwa kanku duk al'umma ce guda ɗaya, ni kuma ni ne ubangijin ku, ku bauta mu. Fa'ida ta bakwai ita ce addinin musulunci addini ne da ya dace da fitira. Addinin musulunci ya dace da ɗabi'ar rayuwar ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan da aka bashi madara da giya sai zaɓi mai madara, sai mala'ika ya ce masa hudita ilal fitra, ka dace da fitira ta ɗan adam. Da ya je sama aka sake bashi sai sake zaɓen madara. Wannan maganar hudita ilal fitra ya nuna cewa addinin musulunci shine addinin da ya fi dacewa da ɗabi'ar rayuwar ɗan adam. Duk addinin da ka ɗauka in ba addinin musulunci ba, sai ka riƙa ganin tafka da warwarar da a cikinsa akwai abin da in dai za a bi shi yadda yake addinin strictly, to sai ka samu abin da bai dace da ɗabi'a ta ɗan adam ba, ko kuma hankalin ɗan adam ba zai iya gaskata shi ba. Amma duk abin da aka faɗa addinin musulunci zaga ya dace da hankali, ya dace da ɗabi'a. Ina fata ana fahimta. Babu wani abu a cikin addinin musulunci da zaka ji sai ka ji kamar inda ba don addinin ba da bai kamata ɗan adam a ce haka zai rayu ba, amma tsarin ya dace da tsarin rayuwar ɗan adam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakin.